Wasu abubuwa guda 15 da Farfesa Muhammad Sa'idu Gusau ya binciko a cikin waƙar Jarumar Mata ta matashin mawaƙi Hamisu Sa'id Yusuf, wanda ake wa laƙabi da Hamisu Breaker Ɗorayi. Barka da zuwa sashen tantancewa na nan tashar AMD TV Hausa, tare da ni mai gabatarwa Sani Sarki AMD. Hamisu Breaker, Farfesa Gusau ya feɗa waƙar Jarumar Mata. Ku danna subscribe kana kuma ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun zafafan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, musamman shirin sashen tantancewa tare da ni Sani Sarki AMD daga nan tashar AMD TV Hausa. Waƙar Jarumar Mata da ta ja hankali a arewacin Najeriya yanzu kuma ta samu shiga fagen nazari a jami'a, inda mashahurin malamin nazarin adabin baka Farfesa Sa'idu Muhammad Gusau ya feɗe waƙar. Kwaljini da karɓuwa da kuma daɗin waƙar da salanta ake ganin ya ja hankalin masoya, musamman matan aure da aka gani a bidiyo suna rausayawa a gaban mazajensu a daidai lokacin da ake cikin yanayin zaman gida na kullen annobar corona. Ana nazarin waƙa ne a fagen ilimi idan ta dace da nazari da kuma abubuwan da nazari yake nema. Kila wannan ne dalilin da ya sa kuma ya ja hankalin Farfesa Muhammad Gusau, mashahurin malamin waƙoƙin baka a Jami'ar Bayero da ke Kano. Farfesan ya feɗe waƙar ne a wata takardar nazari da ya aiko wa BBC mai taken feɗe waƙar Jarumar Mata ta mawaƙi Hamisu Yusuf Breaker bisa gadon nazarin waƙar baka wato Bahaushiya. Hamisu Breaker ya saki waƙar Jarumar Mata ne dab da bikin sallah ƙarama, kuma sai gashi ta samu karɓuwa nan da nan, inda wasu matan aure suka ci bikin na sallah da waƙar tare da ɗebe kewar mazajensu yayin zaman gida. A wata hirarsa da BBC, mawaƙi Hamisu Breaker ya ce yakan yi waƙa ne da za ta shafi samari da masu manyan shekaru, sai gashi ta karɓi ta ƙara masa farin jini kuma ta shiga fagen manyan masu nazarin adabin baka. Ga yadda Farfesa Gusau ya feɗe waƙar. Waƙar Jarumar Mata tana da yawan ɗiya aƙalla guda 15. Waƙar ta zama ruwan dare game duniya a tsakanin mutane tun ma ba Hausawa ba. Hamisu Breaker ya yi wannan waƙa ne da harshen Hausa bisa kari na Kananci, domin kaka mutane tun ma ba matasa ba sun yi hidimar haddace ta tare da sassauya ta gwargwadon ƙauna da buƙatar kowannensu. Wata mata aure ce da take nuna son mijinta, wani don son kuɗi, wani don ƙaunar dabbobi kamar akuya, wani don buƙatar ya sami gida ko mota da sauransu. Ta haka suke hawan waƙar suna juya ta ta amfani da kalmominsu amma bisa amo da yanayin rerawarta da kuma raujinta. Rubutawa Farfesa Sa'idu Muhammad Gusau na Jami'ar Bayero da ke jihar Kano. Karantowa Sani Abdullahi Sarki, ɗan asalin garin Bichi. Haka zalika kuma ma'aikaci a tashar AMD TV Hausa. Ga tarihin mawaƙi Hamisu Breaker a taƙaice daga bakin Farfesa Sa'idu Muhammad Gusau. Sunan yanka na wannan makaɗi shine Muhammadu Hamisu, mahaifinsa kuma shine Sa'idu, sannan kakansa shine Yusuf. Unguwar Hamisu Breaker ita ce Ɗorayi Ƙarama a sashen unguwar Bello a ƙaramar hukumar Gwale da ke jihar Kano. An haifi Hamisu a shekarar 1992, ya yi makarantar firamare ta gwamnati a Ɗorayi Ƙarama, ya kuma yi makarantar sakandare ta gwamnati ƙarama da babba duka a Ɗorayi Babba a jihar Kano. Haka kuma shi mutum ne mai riƙe abubuwa, mai kaifin hadda, mai mayar da maganganu kamar yadda ya ji su. Hamisu Breaker ya fara waƙa ne a sa'ilin da yake a makarantar ƙaramar sakandare ta Ɗorayi Babba a jihar Kano, kuma har yau yana a kai. Allah ya ƙara masa basira da ɗaukaka. Duk da yake Hamisu Breaker ya tashi da shirya waƙoƙi tun yana a makarantar allo, musamman waɗanda ya a tsakanin 'yan uwansa 'yan makaranta na wasu ƙasidu, amma 'yan shekaru kaɗan ya zama mawaƙi ko makaɗi, kuma ya fara fitar da albam nasa na farko a ƙarshen shekara ta 2016. Lokacin da ya fitar da albam mai ɗauke da waƙoƙi aƙalla guda shida, yawancinsu kuma na soyayya ne. Hamisu Breaker makaɗi ne wanda Allah ya ba mutane da yawa. Mawaƙi ne wanda ya yi shuhura a harkokin sadarwa na zamantakewar jama'a. A YouTube kaɗai na da mabiya fiye da 40,000, ga kuma Facebook da Instagram da makamantansu. Saƙo ko taken waƙar Gundarin Turki. Babban saƙon da wannan waƙa take ƙunshe da shi shine nuna tsantsar soyayya irin wanda take wanzuwa tsakanin masoyi da masoyiyarsa, wanda kuma bisa yawanci takan zama mutuka raba ne. Soyayyar masoyi zuwa ga masoyiyarsa Ya ratsa wannan waƙa tun daga ɗanta na farko har kuwa zuwa ƙarewarta a ɗa na 15. Wannan waƙa tana ɗauke da kalmomi masu fisgar zuciya ko masu sakaye zance bisa hikima da adanta, wato ga masoyiya. Kuma waɗannan kalmomi da aka zaɓo masu bayyana soyayyar masoyi ga masoyiyarsa ne wanda suke tafiye da tamkar sautin jirgin ƙasa a yayin da yake darka ko hanya. Sai kuma abu na biyu kuma a sashe na biyu, mahallan turke na waƙar. A wasu misalai na mahallan turke na wannan waƙa su ne inda ɗa na huɗu da ɗa na biyar suke faɗin. Sai jagoransu, tilas ganinmu tilas barinmu, ƙaunar kitin da na nisa, san ba batun da fasa ko za a ce min in ba da rai fansa. Sai kuma jagora na gaba, tsarin zubin ki daidai ne, ya kama zuciyata ne, ina ji kamar mafarki ne, ina son ki so mataki ne. Akwai kuma wani misali inda yake cewa a ɗa na shida a jagora na uku, ni ban da damuwa in har zan buɗe yan idanuna, in kalle ki ga ki dab da ni, to me za ya damu kalbina. Sai kuma sashe na biyu a ɗango na uku, taƙaita turke a cikin waƙar. Saƙon da wannan waƙa ta ƙunsa a gunduwa-gunduwa ta ma'ana sun haɗa da ɗa na ɗaya zuwa ɗa na biyu. Suna nuna ƙarfin son masoyi ga masoyiyarsa, domin ko ana ha maza ha mata sai ya samu masoyiyarsa, kuma daga nan ba zai sake tanka wa kowa ba, wato buri ya cika. Sai kuma ɗa na uku inda yake cewa masoyi ba zai kula kowa ba sai kawai masoyiyarsa. Ɗa na huɗu zuwa ɗa na biyar, waɗannan ɗiya sun shafi mahallin Turkiya inda masoyi ya ta kwatanta masoyiyarsa. A nan ne ko masoyi nuna ba zai daina nuna soyayyarsa ga masoyiyarsa ba ko da ko zai mutu ne. Ɗa na shida, shi ma wannan ɗa wani mahallin turke ne a inda shi masoyi yake sawarawa yana tare da masoyiyarsa, domin haka babu wani abu da zai damu zuciyarsa ko ya ɗauke masa hankali. Ɗa na bakwai zuwa na 10 suna nuna masoyi ya fahimci masoyiyarsa mai ƙaunarsa ce, mai cika masa muradinsa, mai kuma ceto nasa bisa kowane hali na rayuwa. Ɗa na takwas zuwa na 10, a ganin masoyi a duk duniya babu wanda zai iya ɗaukar tunaninsa sai kawai ita masoyiyar tasa. Sai kuma ɗa na 12, masoyi yana ba da shawara akan soyayya ga duk wanda ya sarƙu da ita sai ya haƙuri, musamman dangane da sauye-sauyen halayenta. Ɗa na 14, ɗan waƙar yana gargaɗin samari da 'yan mata akan su dinga tafiya a sese a soyayya, kuma su yi haƙuri da ita sannan a daina gaggawa. Ɗa na 15, wannan ɗa shi ne wanda ya rufe wannan waƙar, ɗa ne da yake yin faɗakarwa akan masoyi na taka tasa sa'a, haka kuma shi ma yana da rana ta shanya a garinsa. Ɗango na uku zuwa amo na 0, awon baka na wannan waƙa, yawan lauyuka na ɗa. Zubin ɗiya a waƙar, an buɗe waƙar da yanayin kiɗa na gangunan Turawa, sannan aka ci gaba kai tsaye da zuba ɗiyan waƙar. Tsarin ɗako ɗiya a waƙar, tsarin rerawa, ta kiɗi a ɗiyan waƙar, karin murya da amsa amon waƙar. Ɗango na huɗu zuwa ga amo na 0, adanta harshe a waƙar, alamtarwa, kalmar masoyi ɗa na 15, kamantawa ɗa na 5 da ɗa na 12 da ɗa na 13, siffantawa ɗa na 2 da ɗa na 10. Zaɓen kalmomi misali rai, zuciyata, ruwa, iska, kewa, jure, jira, ɗaufansa, jimirin jiran, sirrin rayuwa, gani, bari, maƙiya, kalamaina da sauransu, maganganun hikima. Karin magana, gani nan, bari nan, ɗa na huɗu, wanda ya mutu baya jin kira, ɗa na uku. Karin harshe na waƙar, kananci. Ginin jimla a waƙar akwai nau'o'i daban-daban kamar jimla sassauƙa ɗa na 6 ɗa na 14, jimla tsatsaura ɗa na 2 ɗa na 12, jimla korau ɗa na 1 ɗa na 4, jimla kanga dogarau ɗa na 11 ɗa na 8 ɗa na 10, jimla aikatau ɗa na 8 ɗa na 10, yankunan jimla ɗa na 4 ɗa na 5 ɗa na 10. Amo na shida zuwa ga ɗangon 0, tasirin waƙar ga al'ummar Hausawa. Waƙar Jarumar Mata ta yi tashe sosai musamman a wajen matasa Hausawa maza da mata, ma'aurata da marasa aure. Waƙar ta shiga zukatan matasa Hausawa ka'in da na'in, musamman a lokacin bikin sallah ƙarama ta wannan shekara a ranar Lahadi 24 ga watan 5 a shekarar 2020 miladiya. Waɗannan matasa sun haddace waƙar sun kuma yi mamin nata dangane da soyayya da ƙauna da son rai daban-daban da suke nunawa. Ina iya tunawa a tarke ko a nazarin waƙar baka akwai abubuwa biyu da za a iya la'akari da su a kowace waƙa da za a yi nazari kuma a ƙarfafa wa mutane su saurare ta. Akwai waƙar da za a yi wa nazari wadda ta dace da al'adu kyawawa na al'ummar Hausawa kuma ta bi sharuɗa da dokokin addinin Musulunci da Hausawa suka yi imani da. Shi kuma suke biya.
Sannan akwai waƙa ballagazazziyar waƙa, wato ita ce wadda ta saɓa wa al'adun al'ummar Hausawa da addinin su, su kansu kuma zukatan nasu ba sa sauraron waƙoƙin baka kashi biyu ne. Akwai zukata masu kyau waɗanda suke bin kyawawan dokokin al'adu da ƙa'idojin addinin al'ummarsu. Akwai kuma wasu zukatan waɗanda babu ruwansu da dacewar al'adu bisa godabu managarta ko kuma abubuwan da addinin su suka zo musu da su na shiriya. Har wa yau kuma wannan ya zama wani nuni ne ga abin da zukata suke so kuma suke sha'awa. A ma'ana ta ligga an bayyana kalmar zuciya da I a cikin baka, wata curarriyar tsoka da take cikin ƙirjin mutum ko dabba ko tsuntsu wadda ke aika jini zuwa sauran sassan jiki. I biyu cikin baka, fusata ko saurin fushi. I uku a cikin baka, sa zuciya wato zaton aukuwar abin kirki. Na huɗu, ƙarfin zuciya wato jarinta. Na biyar, zuciyar maraya wato wata irin saƙa mai fari da baƙi. Na shida, ya hau dokin zuciya wato ya fusata. Na bakwai, ajiyar zuciya wato numfasawa. Na takwas, ƙawa zuci wato tsananin son abu. Na tara, wadatar zuci wato dangana. CNHN Kamusin Hausa na Jami'ar Bayero SH 495. Dangane da ma'anar zuciya ta fannin ilimin addinin Musulunci kuwa ita ce yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisi na shida a littafin Arba'una Annawawi, yana cewa tabbas akwai wata tsoka a jikin ɗan adam, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan kuma ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Lallai ita ce zuciya. Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ƙaura Salihu Abubakar, shekarar 2017, shafi na 38 zuwa shafi na 40. Haka ne, kamar yadda ya gabata, an samu matasa a wasu sassa na ƙasar Hausa, maza da mata, wanda suka shishirya bidiyo suna hawan waƙar suna rerawa. Wasu mata da suke caɓa rawa a gaban mazajensu, wasu sun sanya abubuwan ƙaunarsu a gabansu suna bin wannan waƙa, suna kuma sassaƙa nasu kare-kare gare ta da sauran makamantan waɗannan abubuwa. Wannan wani nau'i ne na rage zafin zaman gida, watakila ko ba komi sai don su kashe kwarkwatar zaman kulle na gida da aka saka su domin cutar corona. Bisa al'adu na Hausawa da na addinin Musulunci da suka samu daga bisani, Hausawa dukkansu maza da mata an san su da jin kunya da sirranta abubuwa tun ma ba mata nasu ba. Namiji yake cewa mace yana son ta da aure amma ba ita macen ba, zai iya wuya mace ta dubi idanun namiji ta yi ido arba da shi kuma ta gaya masa tana son sa ko tana ƙaunarsa ko tana begensa. Amma a yau an samu tasire-tasire na zamani da haɗuwar Hausawa da wasu baƙin al'adu na jinsunan mutane daban-daban tun ma ba Turawa ba. Sai wasu Hausawa suka kwaikwayi wasu baƙin al'adu har suka ƙanƙame su suka dinga aiki da su. Yau gashi an cimma wani lokaci matan aure na Hausawa wai su ne suke yi wa mazajen su waƙa, suna da soyayyar su gare su, ba su bari mazajen su gaya musu waɗannan kalamai. Wannan abin da ya faru ya haddasa kace nace da ƙalubale tsakanin wasu Hausawa, musamman malamai wanda suke ganin wannan wata hanya ce ta cin zarafin addinin Musulunci da ko in kula da shi. Waɗannan malamai suna nuna ganin ba a nuna ba. Tsoron Allah da kunya da kishin iyali da ba ƙauna ba ce, ba muwadda ba ce. Haka zalika don ba anna sirri ba kamar yadda al'adun Hausawa suka amince. Kuma addinin Musulunci ya da a dinga sirrantawa akan aiwatar da abubuwa, dubi a misalin Qur'ani mai girma Surat A'raf aya ta 33. Sannan kuma akwai maganar Halifa Sayyidina Umar ibn Khattab da yi wa wani mutum wanda yake magana da matasa ƙofar gidansa kandarko har ya zungure shi da sanda yana faɗin, "A'a fa, ƙofar gida kake." Shi ko mutum ya gaya masa ai yana bisa dokin ƙofar gidansa ne kuma yana magana ne da matarsa. Sai Sayyidina Umar na masa, ashe babu sirri a magana, kowa yana jin ka yana kuma ganin ka, kuma Allah ya umarci a yi sirri a tsakanin iyali. Amma idan ka dubi wannan waƙa ta Jarumar Mata da nutsuwa, za a ga haƙiƙa ta dace da a yi nazarinta kuma a yi saurarenta, kuma mai nazari ya yi bugun gaba da ita. Waƙa ce wadda bata saba ka'idojin fiɗar waƙa ba, kuma bata taɓa al'adun al'ummar Hausawa ko dokokin addinin Musulunci ba. Wasu mutane suka ɗauke ta suka jujjuya ta ta yadda zukatansu ke sha'awa da kuma sha'awa-sha'awansu a dangane da ita. Kuma su ma sun waɗannan al'adu waɗannan wanda za a iya kira munana ne, sun yi gaban katar da wannan waƙa ta Jarumar Mata, makaɗin ya sake ta ko ya fitar da ita. Daga nan suka ɗauke ta suka dinga jujjuya ta ta yadda suke buƙata, kowane rukuni bisa gwargwadon abin da zuciyarsa take ƙauna, kamar da yadda aka bayyana a baya. Hasali ma dai waƙa tana ƙarfafa soyayya ne ga mawadda tsakanin mutane. Ta haka ne Kamil Ɗahiru Gwammaja yake tofa albarkacin bakinsa akan waƙar, yake faɗar: Waƙa ce mai taɓa zuciya, mai sa kai zance, kuma ta ƙunshi wasu maganganu na hikima, ga ta mai adanta harshe. Ganawa da Gwammaja KX ranar Talata 9 ga watan 6 a shekarar 2020 da ƙarfe 9:30 na dare. Domin haka a fahimta wannan waƙa ta Jarumar Mata ta cancanci nazari daga Farfesa Sa'idu Muhammad Gusau, sashen nazarin harsunan Najeriya a Jami'ar Bayero da ke Kano. Mai karantawa Sani Abdullahi Sarki daga tashar AMD TV Hausa. Kada ne kuma ta ku danna subscribe, kana kuma kula ƙararrawa. AMD TV Hausa ta ku ci.